Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa. A yau muna tafe da wani sabon littafi mai suna Daga Taimako na Sadnaf. Wata matashiyar budurwa na hango a zaune a kan tabarma, tana ta guga, da gani kayan mijinta take gogewa. Muhibba kenan, wacce bata fi wata 5 da aure ba. Gidanta madaidaicin gida ne, don wanda take aure ba mai ƙarfi ba ne. Falo ɗaya ne da ɗakuna biyu, sai kicin da toilet. Mijinta Abdulmajid malamin makarantar firamare ne. Daidai gwargwado suna cikin rufin asirin Allah. Auren soyayya suka yi. Muhibba tana da kirki sosai, ga kyauta, tsafta a wajenta ba a magana. Don in ka shiga gidanta kamar kar ka fito saboda ƙamshi da tsafta da gidanta ke da shi. Kayan mijinta da ta wanke take gogewa. Ta ji ana ƙwanƙwasa gidan, ɗaga murya ta yi, ta ce waye? Ji ta yi an ƙara ƙwanƙwasawa ba tare da an yi magana ba. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofar don ta ga wa ke ƙwanƙwasawa. Doguwar riga ce a jikinta, ta yi fakin ba ɗankwali a kanta. Daga bayan ƙofar ta ɗan tsaya, ta buɗe ƙofar, tana leƙo da kai don ta ga waye. Wani irin faɗuwar gaba ya yi jikinta ya ɗau rawa, sakamakon tozali da ta yi da wata farar mata mai tsayi. Idonta manya-manya, girmansu ya wuce misali. Tsayinta ma ya yi yawa, farinta wani irin ɗaukar ido ya ringa yi, gashin girarta jajaye, haka ma leɓenta. Murmushi wannan matan ta yi mata, ta ce ki yi haƙuri, na zo na takura ki da ƙwanƙwasa ƙofa. Don Allah fitsari ne ya matse ni, shi ne nake so ki taimaka min in yi, don ban san kowa a nan ba. Muhibba tun da ta fara magana, gabanta ya tsananta faɗuwa, ta kuma kasa addu'a, don matar yanayinta a bar tsoro, don za ta iya cewa tun da take ba ta taɓa ganin mai irin tsayinta ba. Daurewa ta yi, ta ce cikin rawar baki, la ba komai, shigo ki. Da sauri matar ta shiga ciki, ta tsaya a tsakar gida. Muhibba kuwa kamar ta bar gidan da gudu, don wani irin tsoro ne ya rufe ta. Gashi tana so ta yi addu'a ta kasa. Daurewa ta yi, ta shiga ta yi hanyar da banɗakin yake, ta ce mata bismillah, ga banɗakin, akwai ruwa a ciki. Gani ta yi matar ta nufo ta kamar ba tafiya take ba, turo ta ake. Ware ido ta yi tana kallon ta cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Da sauri ta bi ƙafarta da kallo, ta ga babu alamar ƙafa, illa ma doguwar riga da ke jikinta kawai da ke jan ƙasa. Jikinta ne ya ɗau rawa, kafin ta yi yunƙurin yin wani abu, wuf! Matar ta shige banɗaki ta rufo ƙofar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Muhibba ta ce cikin tsananin tsoro da faɗuwar gaba. Hanyar waje ta yi da sauri, ta je ta tsaya daga bakin ƙofar, tana kallon banɗakin. Shiru, shiru, matan nan bata fito ba. Tsoro ne ya ƙara rufe Muhibba. Ta ɗaga murya ta ce, baiwar Allah, har yanzu baki gama ba? Shiru ta ji, ba a yi magana ba. Hakan ne ya sa ta yi waje da gudu, ta nufi gidan da ke kallon gidanta. Gidan Surayya maƙwabciyarta ce, suna mutunci sosai da ita. Bubbuga gidan ta ringa yi da sauri tana kallon gidanta. Surayya, ki buɗe ƙofar. Surayya ƙin buɗe ƙofar ta yi, sai da ta ce, Muhibba, kin tabbata ke ce? Ni ce mana, yi sauri ki buɗe mun. Buɗewa Surayya ta yi a hankali, ta leƙo da kanta. Ita ma kana ganinta, ka san a firgice take. Da sauri Muhibba ta shige, kafin ta yi magana, Surayya ta ce, ke ma kin ganta ko? Cikin tsananin tsoro, Muhibba ta ce, wace ce? Cikin sauri ta ce, baki ga wata farar mata mai kama da aljana ba? Gidan nan ta zo, wai na taimaka mata fitsari take ji. Tuni na rufo ƙofata don wallahi baki ganta ba, kamar ba mutum ba. Tun da Surayya ta fara magana, Jikin Muhibba ya fara rawa, gabanta in banda faɗuwa ba abin da yake yi. Daurewa ta yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Surayya, na shiga uku na lalace. Wallahi ta zo gidana. Tunda ta shiga banɗaki ta ƙi fitowa har yanzu. Na shiga uku na. Daga taimako zan janyo wa kaina bala'i? Don Allah zo ki raka ni in ga me take yi a banɗaki tun ɗazu." Wani irin tsalle Surayya ta buga ta yi gefe ta ce, "Wa ta ba zan iya raka ki ba. Wane tsautsayi ne ya kai ki kika bar ta ta shigar miki gida? Wallahi wannan da gani ba mutum bace, aljana ce." Ai tun kafin Surayya ta rufe bakinta, Muhibba ta ɗora hannu a ka ta ringa kuka tana, "Ta shiga uku ta lalace. Yanzu Surayya ya zan yi? Wallahi tana cikin banɗaki har yanzu bata fito ba." Salati Surayya ta yi, ta sa hijabinta ta ce, "Mu je in raka ki, Allah ya sa ba aljana ba ce." Riƙe hannun juna suka yi, suka nufi gidan, gabansu in banda faɗuwa babu abin da yake, don Muhibba har wani gumi take. Suna zuwa ƙofar gidan, Surayya ta yi sauri ta koma bayan Muhibba. Muhibba ita kuma ta ja da baya da sauri ta juyo tana kallon Surayya. "Haba don Allah Surayya, me yasa kike min haka ne? Ko ba za ki raka ni ba ne?" Muhibba ta ce cikin rawar baki, don ƙiris take jira ta zuba a guje sabida tsananin tsoro. Surayya cewa ta yi, "Ki ji ki da wani zance, in ba zan raka ki ba, zan biyo ki ne? Kawai dai tsoro nake ji, don wallahi matan nan da ƙyar in ba aljana ba ce, kin ga tsayinta kuwa?" Katse ta Muhibba ta yi da sauri tana ƙara ja da baya, ta ce, "Haba Surayya, ya kike kuma tsorata mu? Don Allah mu je ki raka ni, insha Allahu ba aljana ba ce, mu yi addu'a kafin mu shiga ciki. Na yarda za mu shiga ciki, amma ke za ki yi gaba, in bi ki a baya." Surayya ta ce tana ƙara laɓewa a bayan Muhibba. Hannunta Muhibba ta riƙe gam. Suka fara addu'o'i, sai sun je za su shiga, sai su dawo a guje. Sai da suka yi haka sau uku, a na huɗu Muhibba ta daure suka shiga gidan. A bakin ƙofa suka tsaya suna kallon banɗakin, yana nan a rufe kamar yadda yake. Cikin tsananin tsoro Muhibba ta ce, "Baiwar Allah, don Allah ki fito, har yanzu ba ki gama ba ne? Kar ki cuce ni, daga taimaka miki." Motsi suka jiyo daga banɗakin suka yi waje da gudu. Surayya kuwa cikin ƙiftawar ido ta shige gidanta tana ƙoƙarin rufo ƙofa. Muhibba ce ta yi saurin shigewa ta ce, "Surayya, wai meye haka ne? Me yasa kika gudu kika bar ni? Ai da kin tsaya mun ga fitowarta. In ke ce kin san ba zan miki haka ba ko?" Ɗaga wuya Surayya ta yi tana kallo ƙofar gidan. Muhibba ta ce, "Ki yi haƙuri Muhibba, wallahi tun da na ga wannan matan na rasa nutsuwata. Wallahi wani irin tsoro nake ji. Kin ga bari mu samu namiji ya shiga ya dubo mana ita." Kuka Muhibba ta fashe da shi, tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Ummi," sunan da iyayenta suke kiranta da shi. "Daga taimako na janyo wa kaina masifa." Tsayuwar Lifan a ƙofar gidan Surayya ne ya katse mata maganar da take yi. Ayuba mijin Surayya ne ya dawo. Da sauri Surayya ta yi waje ta gaya wa mijinta abin da ya faru. Salati ya yi, ya kalli Muhibba da ke tsaye a bakin ƙofa tana ta kuka. Tambayar ta ya yi yanda aka yi, ta kuma ba shi labarin abin da ya faru. Addu'a ya yi a ransa, ya ce su biyo shi a baya. Tsoron da suke ji ya ɗan ragu sakamakon sun samu mai taimaka musu. Muhibba tana daga bayansa, Surayya kuma tana daga bayanta. A haka suka shiga gidan. Banɗakin ta nuna mishi, ya nufi banɗakin yana addu'a. Su kuma suka tsaya daga bakin ƙofa suna kallon banɗakin. In banda faɗuwa babu abin da gaban Muhibba ke yi.
A'uzu bi kalimatillahi tammat. Ayuba ya karanta har ƙarshe, ya tura ƙofar a hankali. Tura ƙofar ya yi gaba ɗaya ya ga ba kowa. Juyowa ya yi ya kalli su Muhibba da ke neman sakin fitsari a wando sabida tsananin tsoro. Durƙushewa ta yi a lokacin da ta ga ba kowa a banɗakin, kuka ta fashe da shi tana nuna banɗakin. Wallahi aljana ce ta shiga banɗakin nan. Ta ina ta fita to? Ni Ummi daga taimako na janyo wa kaina. Mijin Surayya rufo ƙofar banɗakin yayi, ya yi hanyar waje, suka bi shi da sauri don Surayya har ta yi gaba. Ayuba tsayawa ya yi ya ce wa Muhibba, ki kwantar da hankalinki, babu kowa a gidanki. Wataƙila ma idonki ne yake gane miki, kin ga wata ta shiga banɗakin. Da sauri Surayya ta katse shi tana, wallahi Ayuba aljana ce, ni ma na ganta da idona don gidana ta fara zuwa. Ina ganinta na rufe ƙofata don wallahi baka ganta ba, kana ganinta ka san ba mutum ba ce. Ban san tsautsayin da ya sa Muhibba ta barta ta shigar mata gida ba. Jikin Ayuba ne ya yi sanyi da ya ji abin da Surayya ta ce. Muhibba kuwa ta ƙara rushewa da kuka tana, Allah ya sani taimakonta na yi, ban san aljana ba ce. Ni yanzu me zan ce wa Abdul? Gashi ya kusa dawowa, ko girki ban ɗora ba. Ayuba kwantar mata da hankali ya fara yi yana, kar ki damu Muhibba, ai Allah ya ga zuciyarki, taimako kika yi niyyar yi. Insha Allahu Allah ba zai ba ta ikon cutar da ke ba. Juyawa ya yi ya kalli Surayya da ke zara ido ya ce mata, je ki raka ta ta ɗora abincin, lokaci na tafiya. Da sauri Surayya ta ja da baya. Ayuba wallahi ni tsoro nake ji, don baka ga matar ba ne. Wani kallo ya watsa mata, ta ja bakinta ta yi shiru. Wuce ki raka ta, ba na son shashanci. Ke kin isa ki ga aljana da idonki? Ni ma fa ban ɗora girki ba. I, wuce ki je, zan ɗora mana ai, ni ma na iya girkin. Ayuba ya ce yana janyo hannunta. Muhibba ita dai tana tsaye, tana kallon su. A zuciyarta kuma tana tunanin yadda za ta kwashe da Abdulmajid, don yana da tsatstsauran ra'ayi, don ya sha yi mata warning akan kwashe-kwashe. Don lokacin da take amarya, yaran maƙota haka suke cika mata gida. Ita kuwa da yake ba ruwanta, murna take yi ta shiga tsakiyarsu su yi ta hira, sai da Abdulmajid ya taka mata birki tukunna. Don ko ƙawayenta daina zuwa gidanta suka yi, don sun ce mijinta baya son mutane. Yanzu idan ya dawo ta bashi labarin abin da ya faru, bata san wane irin mataki zai ɗauka a kanta ba. Ki wuce mu tafi ki ɗora girkin, Surayya ta ce a lokacin da ta tsaya a gefen Muhibba. Gaba Muhibba ta yi, Surayya ta bi ta a baya. Sai da ta fara leƙa banɗakin ta ga a rufe yake. Ta yi sauri ta shiga gidan, tana addu'a. Kayan da ta goge ta fara kwashewa, ta kai ɗaki, ta naɗe tabarmar da ta shimfiɗa, ta sa a bayan ƙofarta, ta rufo ɗakin. Kicin ta shiga da sauri, ta kunna risho ta ɗora ruwa. Duk abin da take yi idonta na kan banɗakin. Surayya da ke tsaye a bakin ƙofa, ita ma banɗakin take kallo, don jira take ta ji motsi ta ɗiba a guje. Muhibba ruwan da ta ɗora ko zafi bai yi ba, ta wanke shinkafa ta zuba, don gaba ɗaya a tsorace take. Allah da ya taimake ta, tun safe ta yi miyarta, salad da tumatir ta ɗauko don ta yanka. Surayya motsi ta ji a saman kwanon gidan, ta yi waje da gudu. Muhibba wurgi ta yi da wuƙa da salad ɗin hannunta, ita ma ta yi waje da gudu. A tsakar gida ta tarar da Surayya tana mai da numfashi. Ayuba da ke ƙoƙarin ɗora musu jalof ɗin taliya na tambayar ta, me ya faru? Ce mishi ta yi motsi ta ji a saman kwano. Tsaki ya yi ya ce ta wuce su koma Muhibba ta gama girkin. Ƙin tafiya ta yi a taƙaice Sai da Ayuba ya raka su ya tsaya a bakin ƙofa. Muhibba ta samu ta gama abincin. A ranar ɗan turaren da take yi wa gidan ba ta samu ta yi ba. Ballantana a zo ga wankan da take yi ta yi kwalliya ta jira dawowar Abdulmajid. Kamar yadda ta saba, gidan ta kulle bayan ta gama abincin ta tafi gidan Surayya don ta jira dawowar Abdulmajid. Don ba za ta iya zama a gidan ita kaɗai ba, don ta ga alamar Surayya a takure take. Ana kiraye-kirayen sallan magariba, Abdulmajid ya dawo. Muhibba fitowa ta yi daga gidan Surayya don ta gane ƙarar lifan ɗin shi. Binta ya yi da kallo a lokacin da yake saukowa daga lifan ɗin. Haɗe rai ya yi ya ce, "Ke kuma me kika je yi a gidan mutane da magariban nan?" Share tambayar da ya yi mata ta yi, ta ce, "Sannu da zuwa." "Tambayar ki nake yi, me kika je yi a gidan mutane da magariban nan? Kin san na hana ki shige-shigen nan, ba na so." Ita ma haɗe rai ta yi ta ce, "Yanzun nan fa na shiga gidan, abinci na kai mata don ba ta jin daɗi." Tsaki ya yi ya wuce, ya ce, "Uwar son gwaninta, ni buɗe min ƙofa na shiga da mashin ɗina." Nufar ƙofar ta yi, gabanta na faɗuwa, sai addu'o'i take yi a zuciyarta. Shigar da lifan ɗin ya yi, ta bi shi a baya sai da ya yi fakin a tsakar gida. Ya nufi inda janareto yake ya tayar. Muhibba tun da suka shigo ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon banɗakin. Don gani take kamar matar tana ciki. Abdulmajid ganin ta ƙame a waje ɗaya ne ya sa ya zuba mata ido. Ke wani irin tsalle ta yi ta nufe shi a firgice. Kallon mamaki ya bi ta da shi ya ce, "Ke lafiyarki kuwa, me yake damunki?" Da sauri ta daidaita nutsuwarta don ba ta so ya gane halin da take ciki. Ta ce, "Ba komai, me ka gani?" Binta ya ƙara yi da kallo, tun daga sama har ƙasa ya ce, "Kin ganki fa da kayan da na fita na barki su ne a jikinki har yanzu. Gidan ma wani iri ba ƙamshin da ya saba. Well, ke kika sani tun da kin ce ba komai. Zuba min ruwa in yi wanka, zafi nake ji." Abdulmajid ya ce yana shiga ɗakinsa. Da sauri ta bi bayansa don wani irin tsoro ne ya rufe ta da ya ce a sa mishi ruwa a banɗaki. Abdulmajid juyawa ya yi yana kallonta a lokacin da yake ƙoƙarin cire rigar jikinsa. "Wai baki ji me na ce ba ne? Ki zuba min ruwa zan yi wanka. Wai yau Muhibba me ke damunki ne?" Juyawa ta yi, ta yi hanyar waje gabanta na mugun faɗuwa. Addu'o'i ta ringa yi. Ta nufi banɗaki don ta ɗauko bokitin wanka. Tura ƙofar ta yi bakinta ɗauke da addu'ar shiga banɗaki. Wani irin razanannen ƙara ta saki, ta yi baya da gudu. Sakamakon ganin rigar da matan nan ta sa a tsaye, babu alamar mutum a cikin rigar. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin ni da na gabatar muku, Aisha Abdulrahim Muhammad, kuma na tace muku shirin ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV. Mun gode.